Kundin Hausa Novels, masarubuɗan littattafan Hausa. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa, ta yadda za mu dinga an tayo muku sabbin littattafanmu. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sadinaf na marubuciya Ummu Ramadan, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, ƙarƙashin jagorancin Abban Tausayi. A baya mun tsaya ne a inda ai son ka ne ya jawo hakan. Nafisa ta katse shi tana kashe masa ido. Bata jira wani ya sake magana ba, ta kama hannunsa suka nufi part ɗinsa. Aisha da ta daskare a wajen ta saki ƙwafa tana cewa, "Wallahi yau ba zan bar ki ki shana ke kaɗai ba. Sai na rage miki jin daɗin ki." Tana gama faɗar haka ta mara musu baya, suna shiga direct bedroom suka nufa. Sarai Nafisa ta ga shigowar Aisha. Ta saki murmushin mugunta a ranta tana tunanin kalar baƙin cikin da za ta ƙunsa mata. A falo Aisha ta zauna ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya, sai kuma wata zuciyar ta bata shawarar ta leƙa inda suka shiga. A hankali take sanda ta ɗan tura ƙofar bedroom ɗin, sautin dariya take jiyowa da shagwaɓa a toilet ɗin. Jiri na ɗaukar ta ta samu ta fito tana jin kamar ta kurɓa ihu don takaici. Allah ne kawai ya kawo ta part ɗinta, tana zuwa ta zube a kan sofa. Tana maida numfashin baƙin ciki. Su kuwa hankali kwance suka yi wankan su, ta sake sabon kwalliya. Jallabiya ya zura ya nufi part ɗin Aisha, a kwance ya same ta fuska ba yabo ba fallasa. Cikin ba da umarni ya ce, "Taso mu je dinner." Ta ɗago rinannun idanunta ta kalle shi. Ta taso ta faɗo masa jiki ta fashe da kuka ta ce, "Haba baby, yanzu laifin da na yi maka har ya kai haka? Yanzu kana tunani zan iya bacci ba tare da kai ba? Na yi maka alƙawarin ba zan sake ma makamancin haka ba. Please baby, forgive me." Ta ƙarashe murya a raunane, tausayinta ne ya kama shi ya shiga shafa mata baya yana cewa, "It's okay. Ki bar kukan haka nan kin ji, kar ki zo kanki na ciwo. Ka haƙura?" Ta ce tana turo baki, ya gyaɗa mata kai. Tsalle ta ta rungume shi ta sakar masa kiss, toilet ya kai ta ya wanke mata fuska. Ta sake wata kwalliyar kana suka tafi part ɗin nasa. Cikin nutsuwa ta yi serving ɗinsu ta tura wa kowa nasa. Ƙarar cokula kawai kake ji yana tashi. Sadiq ko sai zuba santi yake, Nafisa tana masa dariya sosai, ɗan waken ya yi wa Aisha daɗi. Amma baƙin cikin da take ciki ba zai bar ta ta yaba ba. Musamman da ta ji sai koɗa abincin yake. Suna gamawa ya wuce masallaci. Yana fita Aisha ta ja siririn tsaki ta bar wajen ba tare da ta kalli Nafisa ba. Taɓe baki Nafisa ta yi irin ko a jikina ɗin nan. Sai da ya gama lazumi ya taho gida, part ɗin Aisha ya nufa don mata sallama. Inda ta maƙalƙale shi da kukan kisa tana faɗa masa missing ɗinsa da za ta yi. Sam ba ta bar shi ya fita ba sai da ta ga ya daɗe kana ya fito. Daɗewar da ya yi ya ba wa Nafisa damar aiwatar da shirinta cikin wata fitinanniyar sleeping gown wadda ta fito da duk wata sura ta jikinta. Ta mulke jikinta da humra kala-kala, ita kanta jinta take a yanayin buƙatuwa da mijinta. Hijab ta ɗaura a kan kayan ta nufi part ɗinsa. Bata daɗe da shigowa ba shi ma ya shigo cikin happy yake kallon ta yana jifanta da shu'umin kallo. Ta ɗan janye idanunta daga kansa, a hankali ya ƙaraso kusa da ita ya bata kyakkyawar runguma yana sakin ajiyar zuciya. "Ba zan ɓoye miki ba heartbeat, abin da nake ji a kanki ban taɓa jin sa a kan wata mace ba. Ina missing ɗinki a kowane lokaci. Ji nake kamar na haɗiye ki don so da ƙauna. I miss you so much zumana. Ke ta daban ce a raina." Farin ciki sosai ya kama Nafisa, ta rasa inda za ta sa ranta don daɗi. Sau da dama takan ji maza na canza wa matansu idan suka yi sabon aure. Wasu sukan fifita amaryar sukan rage zumuɗin uwar gida. Hankalinta ne ta ji ya sake kwanciya, wata nutsuwa ta ji tana sake shigarta. Fargabar da ke cin ranta tun da aka yi auren ta ji ta gudu, a ranta ta sake aniyar zama lafiya da abokiyar zamanta. Wani sonsa da ƙimarsa ya sake shigarta. Ɗan tallafo shi ta yi ta haɗe bakinsu waje ɗaya, limshe ido Sadiq ya jin wani ni'imtaccen ƙamshi a bakinta. Da sauri ya cafko harshen da cikin rawar jiki yake tsotsar harshen, hannu ta sa a kan sumar kansa. Ta shiga yi masa wata irin susa. Jin tsayuwa na neman gagarar su ya sa shi ɗaukar ta cak suka nufi bedroom ɗinsa. Aisha da take laɓe a bayansu wasu zafafan hawaye masu ɗumi ne suka gangaro mata. Dan dama yana fita ta lallaɓo ta biyo bayansa. Kalaman da ta ji yana faɗa mata ne ya sa ta laɓewa. Don ita ta biyo shi.
Don ita biyo shi ta yi ta hana su sakewa, a ranta tana tunanin sai kowannensu ya fara bacci za ta baro su. Sai dai kash, daga irin kalaman da ta ji yake faɗa ne ya dakatar da ita shiga ciki. Tun daga sanda ya fara mata kalamai, kama daga kissing ɗin juna da suka fara har zuwa sanda suka shige bedroom tana kallon su. Jefa ƙafarta take tana wani irin nishi, ta kasa kuka sam saboda tashin hankali da kishi. Sam ba ta son ta ga wata mace ta raɓi Sadiq ɗinta. Saman gadonta ta zube ta shiga yamutsa gashinta da ya sha gyara. A haukace tana surutai sai lokacin ta saki wani gigitaccen kuka mai haɗe da ihu. Haka duk ta hargitsa kan bed ɗin nata ta yi masa kaca-kaca. Sai da ta gaji don kanta ta kwanta lamo tana ajiyar zuciya, ji take kamar ta tashi ta je ta yi musu dukan tsiya. Ta karairaya su. Tana tunanin dole ta san matakin ɗauka tun wuri ta yi waje da 'yar banza. Dan Sadiq nata ne, tana tsananin son sa da kishinsa. Ba ta jin za ta iya zuba masa ido yana rayuwa da wata macen ba da ita kaɗai ba. Ita kaɗai ya dace ya zauna. Haka ta yi ta saƙawa da kwancewa sai can tsakiyar dare ɓarawo barci ya ɗauke ta. Ɓangaren Sadiq kuwa suna shiga ɗaki ya shimfiɗe ta a kan bed. Cire jallabiyar jikinsa ya yi ya nufi ƙaramin freezer ɗakin. Fresh milk ya ɗauko mai sanyi. Kana ya zuba honey a ciki ya juya ya tako ya hau gadon. Janyo ta jikin shi ya shiga zare mata rigar jikinta a hankali. Sai ta fuskanci inda ya dosa ta yi murmushi. A ranta ta ce, yau ranar taka ce ai. Karɓe kofin ta cikin shagwaɓa ta kelaya musu dukansu a jiki tana masa wani irin kalamai masu rikita mutum. Sambatu kala-kala da shi albarka Nafisa ta sha a wannan daren. Don kusan haukace mata ya yi tsabar daɗin da ya ratsa shi. Lallai Nafisarsa daban take a kowane ɓangare. Wata gamsuwa da nutsuwa da ya daɗe bai sami irinta ba ya ji tana shigarsa. Rungume ta ya yi tsam a jikinsa yana fidda mata wani sautuka da kalaman soyayya masu matuƙar tsada. Ita kuwa ta narke ta ringa zuba masa shagwaɓa kala-kala da ta san in ta yi yana susuce mata. Da rawar jiki yake lallashinta don shi kansa ya san jaruma ce a wannan fagen. Ɗaukar ta ya yi nufi toilet da ita, wajen wankan ma sai da suka ɓata lokaci suna wasanni. Don sosai santsin jikinta yake sake sa shi a wani yanayi. Sun nanike da juna bacci ya ɗauke su, fuskar kowannensu ɗauke da murmushi. Duk da rashin kwanciya da wuri da ba su yi ba hakan bai sa Nafisa ta kasa tashi ba. Kiran sallar farko ta farka ta buɗe lumshasshun idanunta da suka ƙara girma saboda bacci. Ta shafi fuskar Sadiq kana ta kamo lips ɗinsa cikin wani salo. Cikin bacci ya ji kunnensa na rawa. Ya buɗe idonsa ya sauke su kan Nafisa. Murmushi ya sakar mata ya sumbaci goshinta ya ce, "Good morning." Morning jarumina. Rigar baccinta ta laluba ta sa ta juyo ta sakar masa murmushi ta ce, "Wani ka tashi kar lokaci ya ƙure mana fa." Duk yadda kika ce ranki ya daɗe. Murmushi kawai ta yi ta wuce toilet ta watsa ruwa shaf shaf ta yi alwala ta fito. Bata tattashi a ɗakin ba, doguwar riga ta zura ta sa hijab ta shimfiɗa dadduma. Tana shirin tadawa ya dawo don dama ɗayan bedroom ɗin ya je ya yi wanka shi ma. A nutse ya ja su, suna idarwa ya miƙe ya tafi part ɗin Aisha, tana kwance tana baccinta sosai ya shiga tashinta. Da ƙyar ta buɗe idanunta da suka yi ja saboda rashin bacci ta kalle shi. Tuni abubuwan jiya suka shiga dawo mata. Hawaye ya gangaro mata a fuska, da sauri ya janye blanket ɗin da ta rufe da shi. Ya rungume ta cikin nuna damuwa ya ce, ba ki da lafiya ne sweetheart? Zuciyata ce take min ciwo. Ta faɗi muryarta na rawa, subhanallahi garin yaya haka Aisha? Baby, wallahi zuciyata za ta iya bugawa saboda son ka. Zuciyata jiya kwana ta yi ciwo saboda rashin ka. Numfasawa ya yi don sai yanzu ya gano bakin zaren. Ya shafa kanta a hankali ya ce, duk lokacin da kika ji irin haka, ki ɗauki Alkur'ani ki ringa karantawa kin ji? Ta gyaɗa masa kanta tana ƙara matso wani hawayen da kansa ya tayar da ita. Ya kai ta bakin toilet ya ce, shiga ki je ki yi alwala zan tafi masallaci kin ji? To kawai ta ce ta shige. Kallon ɗakin ya yi ganin filillika duk a ƙasa ga gadon a hargitse. Girgiza kansa ya yi ya ƙwace filon. Girgiza kansa ya yi ya kwashe filon da ta zubar ya maida kan gadon ya fita, a ransa yana mamakin zafin kishi irin nata. Don zuwa yanzu ya fahimci Aisha mace ce mai zafin kishi. Ana idar da sallah ya dawo gida, direct part ɗinsa ya nufa. Ya samu Nafisa tana linke hijab ɗin da ta yi sallah. Yau azkar kawai ta yi, don wani irin bacci take ji idanunta na lumshewa. Ta mai sannu da zuwa kana ta haye kan gadon. Shi ma zare jallabiyar jikinsa ya yi, Ya bi ta kan gadon don shi ma bacci yake ji sosai don jiya raba dare suka yi suna soyewa. Kasancewar weekend ne ya sa suka sha baccin sosai hankali kwance. Ƙarfe 8 daidai ta farka, a hankali ta zare jikinta. Ta jera masa fulo tana kallo ya sake rungume fulon ta yi murmushi. Ta sauko daga kan gadon, hijab ta sa ta nufi part ɗinta, already dama mai aikinta ta gyara mata ko'ina. Lafiyayyen breakfast ta yi musu, ta bar Uwani ta gyara mata kicin ɗin. Bedroom ɗinta ta nufa ta tsala wanka da wani English wears gown ne mai shape ɗin kifi. Baƙa ce rigar ta ɗame ta sosai, daga bayan rigar wajen ƙafarta an ɗan tsaga ta sosai. Ta mata kyau abinka da farar mace, tamkar ka sace ta ka gudu. Ƙamshi sai tashi yake a jikinta. Flat ɗin takalmi ta sa ta ɗaura siririyar sarƙa fashion mai kyau fara mai haɗe da zobenta da awarwaro, ta ɗauko agogonta silver ta sa. Sai da ta jera breakfast ɗin tsaf kana ta nufi bedroom ɗin da yake. A tsaye ta same shi. Yana tsane gashin kansa da wani lallausan towel. Ta cikin mirror ya ganta ya haɗe fuska cikin wasa ya ce, shi ne kika gudu kika bar ni ko? Kunnenta ta kama. Ta shagwaɓe fuska ta turo baki ta ce, afuwan ya habibi. Dariya ya saki cikin happy ya ce, kullum ƙara kyau kike mai zumana. Kumatunsa ta riƙe ta sumbata kana ta ce, thanks ya habibi. Karɓar towel ɗin ta ta goge masa jiki ta shafa masa cream ɗinsa masu ƙamshi. Ta feshe masa jikinsa da body spray. Ma'adanar kayansa ta nufa ta zaɓo masa wasu riga da wando. Rigar baƙa ce, wandon kuma three-quarter. Sai da ta feshe su da turare kana ta sa masa su, sosai yayi kyau. Kasancewarsa dama kyakkyawa ne. Kana ganin su ka ga couple. Ga shi sun yi anko iri ɗaya. Wow Habibi, ka yi kyau sosai. Ta ce tana kaɗa ido. Really? Ya tambaya yana ɗage mata gira ɗaya. Jinjina masa kai ta yi ta ce, sosai ma, har ma na rasa yadda zan faɗa. Murmushin gefen baki ya saki ya janyo ta jikinsa sosai. Wayarsa ya ɗauko ya shiga ɗaukar su hoto. Sosai kuwa suka yi kyau har ma ba a cewa komai. Habibti lokaci, mu je ka yi breakfast please. Ta katse shi a shagwaɓe. Ai ke ɗin ce kin riga da kin ƙosar da ni, tun da na ganki na ji duk wata yunwa tawa ta gushe. Ya ce yana kashe mata ido ɗaya. Far ta masa da ido cikin salon ɗaukar hankali ta ce, na ƙi waye ni dai, ka zo mu je please. Bata jira mai zai ce ba ta kama hannunsa suka fito. Turus suka yi ganin Aisha hakimce a kan kujera ta ci uwar kwalliya ta burgewa. Ta bazo da gashinta sai tashin ƙamshi yake, tana tauna cingam. Tana yi tana fasa ƙwai. Kallonta ta maida kansu sosai, shigarsu ta daki ranta amma ta daure ta miƙe. Cikin salon duniyanci ta ce, baby barka da fitowa. Kana ta kalli Nafisa ta sakar mata wani murmushi ta ce, barka anty. Da fara'a ta amsa mata tana basar da mamakinta. Cikin salon shagwaɓa Aisha ta ce, baby yunwa, ga breakfast ɗin can ai, mu je mu ci ko? Ya ce yana yin gaba. Binsa ta yi ta riƙo hannunsa suka jera don dama tuni Nafisa ta yi gaba. Bata ɗago ta kalle su ba ta ci gaba da buɗe warmers ɗin don hana idonta ganin ɓacin rai. Hakan da ta yi ya ƙular da Aisha don ba haka ta so ba. Ta so ta ɗago ta kalle su ta tabbatar da dacewarsu. Ta kammala zubawa Sadiq nasa kana ta zuba nata iya wanda za ta iya ci. Turo wa Aisha warmers ɗin dai ta ce, ƙanwata ga shi nan ki zuba. Yatsuna fuska ta cikin taɓe baki ta ce, Allah ya sa na iya ci don ba komai yanzu yake burge ni ba. Ɗagowa ya kalli ta cikin mamaki. Har ya buɗe baki zai yi magana sai kuma ya fasa. Ganin ba wanda ya tanka ya sa ta ɗibi lomar farko da ta yi. Ta ji kunnenta yana rawa tsabar daɗi. Nafisa duk da ranta ya ɗan sosu haka ta daure ta fara ci. Jin wani abu na yawo a ƙafarta ya sa ta ɗan zabura ta leƙa ƙasan dining ɗin. Murmushi ta saki lokacin da ta ga ƙafar Sadiq ce. Haka suka gama breakfast ɗin. Sai iya yi Aisha take zubawa. Wani sa'in ya kula ta, wani lokacin ya mata shiru. Ko da aka gama, maimakon ta tafi sai ta nemi waje ta miƙe ƙafa. Sam hakan bai damu Nafisa ba don a ganinta zamansu a tare zai ƙara musu fahimtar juna. Duk da ta ɗan fara fuskantar take-takenta. Da dare ma haka ta yi kane-kane bayan ta je ta sake wani wankan da wasu arnayen English wear. Nafisa da ke shigowa ta kafe su da ido, kishi na kama ta. Ta gefensa ta wuce ta zauna kan kujerar da ke kallon tasu. Lollipop ta ɓare ta jefa a baki ta shiga tsotsa tana yi tana fito da ita waje. Tuni ya ji jikinsa ya fara shiga wani yanayi. Ya fara ƙiƙƙifta idanu. Ta gefen ido ta kalle shi ta yi dariya a ranta tana jin daɗin tarkonta ya kama.
Tashi ta yi a hankali tana karairaya. Tashi ta yi a hankali tana karairaya ta wuce bedroom ɗinsa. Aisha ta raka ta da harara a fakaice. Tana jan siririn tsaki. Gyara kwanciyarta ta yi, ta sake kalallame shi. Sadiq da yake ƙara jin wani yanayi a jikinsa, ya ɗan kalli Aisha da idanunsa da suka fara canzawa. Ya ɗan janye jikinta kaɗan. Ihun Nafisa ya jiyo tana kiran sunansa. Hankali tashe ya ture Aisha ya shiga bedroom ɗin cikin rawar jiki da sassarfa ta mara masa baya ita ma. Jin ihun a toilet yake tasowa ya ƙara tayar masa da hankali. A 360 ya shige toilet ɗin, yana shiga Nafisa da ke jikin ƙofa ta sa muƙulli a fakaice ba tare da ya sani ba. Yana shiga ta sake fasa wani kukan tana yarfa hannu. Cikin tashin hankali ya kamo ta ya ce, "Heartbeat, me ya same ki? Mene?" Ya tambaye ta a jere. Cikin kukan shagwaɓa ta turo baki ta ce, "Ba faɗuwa na yi ba, kuma ƙafata zafi take min." Ta ƙarashe tana sake tale baki. Cikin rawar jiki ya kamo ƙafar yana hura mata iska a wajen. Yana cewa, "Ayya, sorry heartbeat. Sannu kin ji? Allah ya sa baki ji komai ba. Zo mu je na kai ki hospital." Ta maƙe kafaɗa tana turo baki ta ce, "Mm, ba sosai yake min zafin ba, wanka kawai zan yi. Kuma ga shi ba zan iya tashi ba. Sorry kin ji? Sorry kin ji zuma na?" Ya ce yana zare jallabiyar jikin shi cak ya ɗauke ta ya sa ta a kwarmin wanka. Ya fara tara mata ruwa mai ɗan ɗumi yana kama hannunta. Ta janyo shi cikin ruwan ta ce ɗumin ruwan da laushin jikinta ya sake sa shi wani yanayi. Dariya Nafisa ta saki ganin Aisha ba ta ɗakin, don dama ta ga shigowarta ta 'yar hudar jikin ƙofar banɗakin. Ya shimfiɗa ta a gado yana jera mata sannu cikin tausayawa. Ta sake yin fuskar tausayi ta kalle ta ce, "Habibi, jikina ciwo yake min." Dubanta ya sake yi cikin tausayawa. Dubanta ya sake yi cikin tausayawa ya ce, "Bari in miki tausa." Ta gyaɗa kai a hankali. Kana ta ce, "Iya Habibi, amma ka je ka fara sallamar ƙanwata." Da iyakar gaskiyarta ta faɗa, don duk da haka ba ta so ta shiga haƙƙin wani. Hakan ma da ta yi, ta yi shi ne don sarai ta fuskanci Aisha tana neman ta hana ta sakewa da mijinta yadda ya kamata. Kiss ya mata ya ce, "Allah ya yi miki albarka heartbeat." "Amin ya Habibti," ta ce cikin jin daɗi. "Momi, wallahi na gaji. Wannan 'yar iskar matar tasa ba ƙaramar shaiɗaniya ba ce. Momi, na rasa yadda zan yi da ita." Aisha ta faɗa cikin matsanancin kuka. Hankalin mominta in ya yi dubu ya tashi, a rayuwarta ba abin da ta tsana irin ta ga 'yarta cikin tashin hankali. "Diya, me yake faruwa? Ki bar kuka ki min bayanin yadda zan gane." Cikin kuka Aisha ta ce, "Wallahi Momi, zuciyata za ta iya bugawa idan na buɗe ido na ga wannan matar tare da baby. Momi, duk abin da kika ce ina, amma wallahi kwata-kwata shegiyar ba ta nuna yana damunta. Wai Momi, har ni za ta nuna wa duniyanci, ta janye shi banɗaki su je suna iskancin su su bar ni a falo?" Dafa kai Momi ta cikin takaici ta ce, "Anya kuwa kina bin duk abin da na faɗa miki? Daɗina da ke saurin fushi da rashin haƙuri. Ba ki iya zama ki ci ribar abu ba, me yasa ba za ki koyi shanye ɓacin rai ba? Sai fa kin dage kin jure sannan za ki samu nasara. Ni kin taɓa ganin na nuna wa daɗin ki ɓacin rai sanda na shigo gidansa? Ba ƙaramin son matarsa yake ba, amma da na kwantar da kai ban shanye komai cikin ruwan sanyi na shiga tsakaninsu ba, na dasa masa tsanarta har ta kai ga ya sake ta. Saboda haka ki share hawayenki, ina nan zuwa gida, zan san abin yi." Alhaji Bala da ke niyyar shigowa ɗakin tuni ya dakata da shigowa jin irin kalaman da Momi take. Jiri ne ya ji yana ɗaukar sa, maganganun uwar gidansa suna dawo masa lokacin da ya sake ta. Ya cije leɓɓansa na ƙasa yana jin wani mugun ɓacin rai, juyawa ya yi ya koma part ɗinsa yana ayyana kalar wulaƙancin da zai mata. Shi ma ta cikin ruwan sanyi zai ɓullo mata kamar yadda ta masa. Bai taɓa tunanin kaidin Saratu ya kai haka ba sai yau ya ji da kunnensa. Sauƙinsa ɗaya, uwar gidan tasa yanzu ba ta da aure. Kwanaki yake jin labarin mijin da ta aura ya rasu. Ran da ya je yi mata gaisuwa ne ya ji tsohon mikin santa ya taso masa. Kwana ya yi yana tunaninta a ransa. Fargabarsa dama ta Hajiya Saratu ce, don sosai take bin umarninsa da nuna masa kulawa, bai taɓa sanin makirci ne irin nata ba. Ta raba shi da uwar gidansa. Murmushin da ya fi kuka ciwo ya yi a ransa yana ayyana sai dai ta ji tarewar matarsa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.